Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanan labarai.
To, jami'an tsaron farin kaya a nan Amurka sun ce za su iya duk abin da ya kamata wajen ganin sun gano dalilin yunkurin halaka tsohon shugaban Amurka Donald Trump. Dakarun Rasha sun ce makamansu na kare har-haren sama sun lalata wasu jirage mara matuƙa guda 13 da Ukraine ta harba musu. Sannan za ku ji cewa ana zaman ɗarɗar a Kenya yayin da ake fargabar ɓarkewar sabuwar zanga-zanga a ƙasar.
To, Allah ya kyauta, kanin labaran duniya kenan. A cikin shirin za a ji cewa kwanaki bayan tsallake rijiya da baya, Donald Trump ya zama ɗan takarar jam'iyyar Republican a hukumance.
A wurin ya haɗu da sabon abokin karawansa, sanatan jihar Ohio J.D. Vance. Wannan wani babban sirrin siyasa ne na shekara da aka sanar a babban taron jam'iyyar Republican.
Haka kuma za a ji cewa bayan kammala aikin hajjin bana, 'yan Najeriya 17 ne suka 15 ne suka rasa rayukansu.
Alhamdulillahi, al'umma sun samu sun gudanar da aikin hajjinsu. Wanda suka yi rashin lafiya, alhamdulillahi, za mu ce Allah ya ɗaga kafaɗansu.
Muna kuma ɗauke da shirin Noma Tushen Arziki wanda Muhammad Hafiz Baballe zai gabatar mana, sai kuma wasu daga cikin ra'ayoyin da kuma masu kuke aiko mana ta imel. To amma fa sai mun fara da shan kashi na farko na labaran duniya tukunna.
To jama'a, assalamu alaikum. Jami'an tsaron farin kaya a nan Amurka suna nuna goyon bayansu ga sauran hukumomin tsaron ƙasar yayin da suke fuskantar suka bayan da wani ɗan bindiga ya yi yunkurin halaka tsohon shugaban Amurka Donald Trump a ranar Asabar. Jami'an sun kwatanta lamarin a matsayin wani abu da ya nuna gazawarsu, duba da cewa su aka ɗaura alhakin kula da lafiyar shugabannin ƙasar. Bisa yadda aka tsara, an bar wa jami'an tsaron farin kaya alhakin kula da farfajiyar inda Trump yake gangamin yaƙin neman zaɓensa, yayin da rufin gidan da ɗan bindigar ya hau ya yi harbi na ƙarƙashin kulawar 'yan sanda.
The American people can rest assured that we will leave no
Daraktan hukumar da ke binciken manyan laifuka ta FBI, Christopher Wray ne yake cewa muna tabbatarwa da Amurkawa cewa sai mun ga abin da ya ture wa buzu naɗi a ƙoƙarin da muke na gano yadda wani al'amari ya faru. Wasu mahalatta taron gangamin yaƙin neman zaɓen na Trump sun ce sun yi ƙoƙarin jan hankalin 'yan sanda a lokacin da suka hango ɗan bindigar a kan rufin gidan da ya yi harbin. A Kenya, ana ci gaba da zama cikin yanayi na ɗarɗar a Nairobi, babban birnin ƙasar, yayin da masu adawa da shugaba William Ruto suke shirin yin wata zanga-zanga neman ya sauka daga mukaminsa. An ga 'yan sanda a sassa daban-daban a birnin na Nairobi, yayin da kamfanin dillancin labarai na Associated Press ke cewa har sun harba hayaki mai sa kwalla don tarwatsa masu boran yayin da suke rera waƙoƙin kira ga shugaba Ruto ya yi murabus. Yayin wani jawabi da ya yi wa al'ummar ƙasar a makon da ya gabata, shugaba Ruto ya sauke ɗaukacin ministocinsa a wani ƙoƙari na yi wa gwamnatinsa garan bawul, matakin da ake ganin ya ɗauka ne don yayyafa ruwa akan rikicin da ya taso.
Even with the progress we have made, I am acutely aware.
Shugaba Ruto ya ce duk da irin ci gaban da muka samu, ina sane sarai cewa al'ummar Kenya na tsammanin abubuwa da dama daga wurina. A watan da ya gabata ne zanga-zanga ta ɓarke bayan da gwamnati ta yi yunkurin samar da wata dokar ƙara haraji, lamarin da al'ummar ƙasar suka yi ƙememe suka ce ba su yadda ba. Dakarun Isra'ila na ci gaba da kai hare-hare ta sama da ƙasa a yankin Zirin Gaza, a cewar rahotanni. Jami'an lafiya a yankin na Gaza sun ce an gano wasu gawarwakin Falasɗinawa biyar bayan wani harin sama da aka kai kan wani gida a sansanin 'yan gudun hijira na Almagazi da ke tsakiyar Gaza, yayin da jami'an asibiti a Deir al-Balah suka ruwaito mutuwar mutum uku. Kamfanin dalancin labarai na Associated Press ya ce an kashe wani mutum akan titi, sannan an jikkata wasu shida. A gefe guda kuma, harin da dakarun Isra'ila suka kai a ranar Litinin a kusa da iyakar Siriya da Lebanon ya halaka wani hamshakin ɗan kasuwa mai alaƙa da shugaba Bashar al-Assad na Siriya da ake kira Muhammad Bara Katarji. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To, nan ba da jimawa ba Muhammadu zai sake da mana da karashin labaran duniyar. Amma kafin nan, da yammacin jiya Litinin ne tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sake koma idan jama'a babban taron jam'iyyar Republican kwanaki bayan da ya tsallake rijiya da baya a wani yunkurin neman ɗaukar ransa. Carolyn Presutti ta haɗo rahoto daga birnin Milwaukee na jihar Wisconsin. Kuma ga abokin aiki Baba Yakubu Makeri da fassarar rahoton.
Wannan ne karin farko da Donald Trump ya bayyana a bainar jama'a tun bayan da aka yi yunkurin kashe shi. Baya buƙatar yin magana da wakilan jihohinsa da suka cika makil a wurin taron. A wurin ya haɗu da sabon abokin karawansa, Sanatan jihar Ohio J.D. Vance. Wannan wani babban sirrin siyasa ne na shekara da aka sanar a babban taron jam'iyyar Republican. Sanata Vance mai shekaru 39 ya kawo matasa zuwa zaɓen shugaban ƙasa. Ya shahara da wani littafi da ya rubuta a kan tarihin wani iyali a karkara na Amurka da ake kira Hillbilly Elegy. Tsohon sojan ruwa ne kuma mai ra'ayin mazan jiya wanda ya taɓa kiran Trump da Hitler na Amurka. A ranar Litinin, shugaba Joe Biden ya kira Vance da jijiyar jikin Trump. Sanarwar ta zo ne a ranar farko da aka fara babban taron jam'iyyar Republican a gaban wakilan jihohi 2,400 da suka yi alƙawarin kada ƙuri'arsu ga wanda ake sa ran zai zama ɗan takarar jam'iyyar, wato tsohon shugaban ƙasa Donald Trump. A wasu shingaye kalilan kafin isa gurin taron, akwai masu zanga-zangar adawa da manufofin Republican da na Trump. John Miller mazaunin Milwaukee ne inda ake gudanar da babban taron, ya zanta da Muryar Amurka yana cewa:
Because I thought it was important to remind people that we have two candidates.
"Ina gani yana da muhimmanci a tunatar da mutane cewa muna da 'yan takara biyu, kuma ɗaya daga cikin 'yan takarar yana da laifuka 34 a kansa."
34 felony counts against him.
Amma zaɓin Vance da sake dawowar Trump bayan yunƙurin kashe shi sun ƙara ƙarfafa wannan rukunin mutane. Michael Lawler wakili ne daga jihar New York, kuma cewa yake:
The question is not about the past. The question is about the future and how we move forward.
"Tambayar ba game da abubuwa da suka wuce ba ne, tambaya ce ta batun makoma da kuma yadda za mu ci gaba a matsayinmu na ƙasa da kuma batutuwa da suka shafi jama'ar Amurka."
And the issues impacting the American people.
Waɗannan wakilan sun ce suna son ƙarin haɗin kai. Yanzu a ƙarshen wannan rana ta farko ta babban taron su, za su iya ba da haɗin kai ga cikakken tikitin takarar shugaban ƙasa na Trump da Vance.
To, a gaida Baba Yakubu Makeri, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Muhammad ya da mana da ƙarashin labaran duniya.
To Sarfilu, dakarun Rasha a yau Talata sun ce makamansu na kare har-haren sama sun lalata wasu jirage mara matuƙa guda 13 da Ukraine ta harba musu. Yayin da hukumomin Ukraine da ke kan iyakar ƙasashen biyu suka ce harin ya yi wa Rashar barna. Ma'aikatar tsaron Rashar ta ce sun lalata tara daga cikin jiragen mara matuƙa a yankin da ake kira Rostov, kuma hukumomin sun ce babu wanda ya ji rauni sanadiyar har-haren.
Struggling with manpower shortages, overwhelming odds, and uneven international support.
Wakilin kamfanin dillancin labarai na AP kenan yake cewa yayin da Ukraine take fama da ƙarancin sojoji da rashin samun cikakken tallafi daga ƙasashe, ƙasar ta mai da hankali wajen kere-kere na fasahar jirage mara matuƙa. Rashar har ila yau ta ce ta daƙile wasu hare-haren jirage mara matuƙa a yankunan Belgorod, Kursk da Voronezh. A yau Talata hukumomi a Pakistan sun ce wani hari da wasu 'yan bindiga suka kai a wani ɗan ƙaramin asibiti a arewa maso yammacin ƙasar ya halaka fararen hula biyar da sojoji biyu. Kafar yaɗa labaran dakarun ƙasar ta rawaito cewa waɗanda harin ya ritsa da su sun haɗa da wasu mata biyu ma'aikatan jinya da yara biyu da kuma wani mai gadin asibitin wanda ke gundumar Dar al Ismail Khan. Rahotanni sun ce jami'an tsaro sun yi gama da maharan, inda su ma suka halaka uku daga cikinsu. Zuwa lokacin hada wannan rahoto babu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin kai wannan hari, amma hukumomin ƙasar ta Pakistan na zargin rashin ƙungiyar Taliban da aka haramta a ƙasar.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. A hukumance mutane 15 ne suka rasa ransu yayin da aka kammala jigilar alhazan Najeriya 51,000 zuwa gida daga Maka. Wannan adadi ne da hukumar alhazai ta fitar, inda tun aka kammala dawo da jiragen yawo kimanin mutum 13,000. Daga Abuja, wakilinmu Nasiru Adamu El-Hikaya na ɗauke da wannan rahoton.
Da yake ban kwana da sauran jami'an hukumar alhazan na hakon a ofishin hukumar a Makka, shugaban hukumar Jalal Ahmad Arabi ya ce hukumar ta fara duba irin kalubalen da aka samu a farkon shirin tafiyar bisa rashin daidaiton canjin naira zuwa dalar Amurka. Jalal Arabi ya nuna fatan yin sabon shiri da wuri don fuskantar aikin yajin 2025.
Da gaske ne an fara tangal-tangal, abin kaman ba za ta miƙe ba. To amma da shike mun tsaya tsayin daka, kaga tun ana a'a 10,000, 20,000, 51,000 suka zo ta fannin gwamnati da sauran madafan iko. Aikin haji na duk kowa da kowa ne, daga mu, daga gwamnatin, daga 'yan majalisan, da kowa. Mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu ga menene za mu yi ya zama na alhazan nan bakin Ubangiji sun samu walwala. Abin da za a iya ƙawatawa, abin da za a iya gyarawa, duk mu sa ƙarfi da ƙarfe nan gaba mu yi. To amma hakan zai yi ne idan muka fara shiri tun da wuri, kuma Allah da bisa ga duka alamu mun koyi hakan, hakan za a yi insha Allah.
Arabi ya kara da cewa karar kwana ya taɓa wasu daga alhazan, musamman don tsananin zafin rana da aka fuskanta a Saudiya a bana.
Allah da ikonsa, duk dai wanda aka zana wa 'yan kwanaki suka kare za a tafi, dole za a tafi. To amma yawancin wanda muka rasa a wannan tafiya saboda wannan zafi da aka samu kai a ciki ne. Duk da haka, alhamdulillahi, al'umma sun samu sun gudanar da aikin hajjinsu. Wanda suka yi rashin lafiya, alhamdulillahi, za mu ce Allah ya ɗaga kafaɗansu. Ko da shike ba za a rasa ɗayan biyu ba suna nan asibiti daga kaman jihohi biyu ko uku. Za mu zazzaga asibitoci mu duba mu ga ko akwai ire-ire irin namu da suka rage, su kuma mu yi shirin yadda za mu tafi da su gida. Idan kuma jinya za ta ɗauki lokaci, sai mu ƙoƙari mu danka su embassy namu. Idan Allah ya ba su lafiya kuma, sai a yi yadda za su koma gida.
Babban likitan alhazai Dr. Abubakar Adamu Ismail ya yi bayanin alƙaluman da aka tattara bayan kammala aikin hajjin na waɗanda aka rasa.
Jimilla gaba ɗaya in ka haɗa da Madina da Makka, sha'ir 15. In ka tuna lokacin da muka yi pre-Arafat briefing, mun yi maganar mutum 12.
A Dr. Abubakar Adamu, shin hadda matan nan da ta samu kaddara a Madina ta faɗo daga gidan sama?
Eh, hadda ita. Da kaina na rubuta sunanta, da kaina na rubuta report nata, so hadda ita.
Duk da guzurin da aka bawa alhazai bai kai $500 ba, amma an ga wasu daga alhazan da tsarabar kaya masu yawa da ya nuna yiwuwar ɗaya daga cikin biyu ko dai sun tafi da ƙarin kuɗi daga aljihunsu ko sun sayi kaya masu rahusa. Nasiru Adamu El Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To a gaida Nasiru Adamu El Hikaya, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya samu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Ba ga haka a duk lokacin da ake so za a zuwa shafukan mu na yanar gizo ta adireshin mu na voahausa.com. Yanzu a nan Washington DC agogon na cewa ƙarfe 11 da minti 13 na safe, yanzu kuma sai shirin mu na gaba.
Noma tushen arziki.
Noma tushen arziki. Noma sannadi na ci gaba.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a shirin noma tushen arziki wanda ni Muhammad Hafiz Baballe ke gabatarwa.
Kar mu manta baya shi ne ta da mu, sannadi na arzikin mu shi ne uwa uba.
Yayin da wasu 'yan Najeriya ke ci gaba da nuna damuwa kan nau'in irin da ake ingantawa na GMO da kuma wanda ake jirkita masa halitta wato hybrid, a watan Disamba bara aka fitar da wani sabon irin masara da aka inganta mai suna TELA Maize. A cikin shirin na wannan makon, wakiliyar Madina Dauda ta tattauna mana da shugaban ma'aikatar fasahar kyautata halittu, Farfesa Abdullahi Mustapha, wanda ya fara da ba da tarihin yadda ake inganta iraruwa.
To, shi iri da ake inganta shi, ana inganta shi ta hanyoyi da dama. Musamman manoma waɗanda suka sani musamman za su ga yadda da ni cewar tun a wani lokaci da daɗewa da lokacin da ake noma, mutane sukan yi dabara da hikima su zaɓi zangarniya mai ƙwari wadda take mai ido gwara-gwara, wadda suke tunanin cewar in sun ajiye ta sun shuka irin shi suke so. Kuma har ya kasance aka zo ana ci gaba da wannan, har ma'aikatan kimiyya suka shiga suna yin abubuwan da suka yi na inganta shi wannan iri, har aka zo ana kiran wasu iri da aka fito da su ake cewa hybrid, wanda ma su kamar iri mai aure kenan. Su manoma sun san irin wannan. Har aka zo aka fitar da tun da in kika lura a da har masara kanta za ki ga masara da ake yi fara muka sani, daga ƙarshe har muka zo muka san ja, muka san kala kala Gasanan dai. To haka shi tarihin inganta iri yake, har aka zo kuma manoma za su yadda da ni, aka kawo iri wanda yake yi da muna da mai dogon zangarniya.